Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaukacin musulman duniya gabaki ɗaya, ina muku barka da wannan lokaci, ina muku barka da shan ruwa, kuma ina muku barka da sallah. Da fatan dukkanin kowa da kowa an yi sallah lafiya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi mana gafaran dukkanin zunubanmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi dukkanin addu'o'inmu gabaki ɗaya, saboda matsayin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina muku bishara, insha Allahu akwai goron sallah da za mu kawo muku, akwai waɗansu nafila da za mu kawo muku insha Allah, kuma akwai waɗansu addu'o'i waɗanda za mu bayar domin tallafawa a rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka tsaya mana da tsayawan manzan Allah, dukkanin al'ummar manzan Allah, Allah ya biya ma kowa bukatunsa, Allah ya tsaya mana cikin tsayawan annabi, Allah ya dafa mana cikin dafawan annabi, Allah ya faranta mana cikin farin cikin annabi. Da fatan kowa da kowa ina muku barka da sallah. Allah ya taimake mu, Allah ya riko da hannunmu albarkacin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka sa annabi ya zamto farin cikin mu a duniyan mu da lahiran mu, kuma Allah ya sa abin duban mu, abin tozalin mu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duka Allah ka sa mu dinga zuwa ziyarar manzan Allah, mi ta zuwa, mi ta zuwa.